Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Alhamdulillah, alkawalin da muka yi muku a ciki ko Allah za mu zo mu cika wani alkawali. Za mu zo mu have a discussion, wani magana mai matukar muhimmanci, wanda yake musulman Ghana a gaba ɗai wato ya gano su da musulman da yake suna outside Ghana. Daga Ghana gari ne da yake secular nation ne, akwai addinai daban-daban. Cikin addinan akwai Christians, akwai Muslims, akwai Jews ma suna wurin kaɗan, akwai kuma yan bautan kuma gumakai da sauransu, traditional beliefs. Ko da yake yan traditional beliefs nan kuma suna ce ba turu suke bauta ba, ma suna bin ta wani hanya dai daban ne da yake ba musulunci ba ne ba kuma Christianity ba ne. To bangaren musulmai kamar sauran bangarorin suna da structures, leadership, mutanen da yake suna leading su. Musulman kuma ana da wannan bangarorin nan. Akwai shanin gargajiya na sarauta da gargajiyanci daga Ghana da kuma sauran wurare ana yi Nigeria. To Ghana kuma akwai wannan sarautar nan. Suna nan. Banda wannan sarauta kuma akwai wasu bodies kuma da yake na malumma ne, manya-manyan malumma. Ba malumma yan a yi kara ma ba wato wani clout ba, no, manya-manyan malluman da yake wato suna cikin haka tattaru a the table, su kuma suna zama wurin nan. Akwai bodies wannan malluman nan. Sa'annan akwai shugaban musulmai na Ghana duka baki dai, shine a Sheikh Dr. Imam Nuh Sharubutu Osman. To wannan bawan Allah shine shugaban musulmai kasar Ghana duka, shine leader nan. In ka gaggama akidun nan da sauransu duka, the whole Ghana, imamu daya shine wanda yake shine limamin musulmai duka, shugaban shine chief imam currently. To gabanin mu ci gaba kuma, website na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site, mutum ka miss shirinmu na jiya, na shekaran jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce. In kun hau kan wannan site kuka search, ya ba ku shirye-shiryen nan kala-kala. Ya so kuma in akwai wani karin bayani da mutum za ka yi lokacin da aka ba da dama, akwai nambobi mu kan wannan site nan kiblafm.com da za a dauka a kira. Kamar da na fada, shugaban musulmai kasar Ghana shine wato a Sheikh Alhaj Osman Nuhu Sharubutu, wato bawan Allah kenan. Shi wannan bawan Allah kuma waɗanda yake sun observe waysin shi da dama sun crediting shi kamar ya yi kokari kwarai ya keep the umman nan together, ya aje su wuri daya, kuma yana sa al'umman nan kuma cikin shawara a tattaunawa da yake ya gano musulmai wai kowa yana ba shi dama su represent, su zauna da table a yi tare. Wai yana cikin wato quality na wannan bawa Allah da yake ya yi so unique, kuma saboda wannan waysin nan ya sustain wato togetherness na musulman, kuma ya maintain peace and harmony kuma tsakanin musulmai. To waɗanda kuke bin wannan shiri kuma kan wato YouTube channel na Qibla FM da kuma Facebook page na Qibla FM, wayannan bangaren nan za ku gan mun rubuta cewa wannan mutum za mu kira sunan wani. Wanda zan kira sunan shi nan shine the next chief imam of Ghana. Ina son kowa ji wanda zan fada sunan shi yanzu nan mai shine the next chief imam of Ghana. Ku bude kunnuwanku da kyau ku ji. Sa'an nan kuma akwai wani bawan Allah yana tare da kungiyar da ake su Kamag, ya join mu. Shi kuma akwai wani tattaunawa da za su zo mu yi da wani su answers kuma da zai bamu to question nan. Kamar da nake fada, wanda za ku ji sunan shi yanzu da zan fadan mai shine the next National Chief Imam of Ghana. Kuma wanda ka ce ba haka nan ba ne, then kai kuma ka gaya min dalili abin da ya sa wato ba haka nan ba ne. Domin ni ina sai kan bakana da maganan da zan fadan ga, kuma ku gyara kunnuwanku da kyau ku ji. Akwai maganan da abin da ya sa na fada haka nan. Akwai abin da ya sa na fada haka nan. Na ce the next Chief Imam Republic of Ghana shi dai zamo malamin guda-gudan da ke kan wannan kujeran mai suna a Sheikh Dr. Imam Nuhu Sharubutu Osman. Shi guda-gudan ne the next Chief Imam of the Republic of Ghana. Ya confuse wasu. Wasu da suna jira su ji wani suna daban. Wasu suna jira su duba ko su kuma wasu sunanakin da suka rubuta cikin ɗakin secret names da suka arrange suke target wannan position nan, suna jira su duba ko sun ji cikin sunan nan ɗaya. To, na disappoint wannan mutanen nan greatly. The next Chief Imam of the Republic of Ghana shi ke kan kujeran yau, mai suna a Sheikh Dr. Imam Nuhu Sharubutu. Amma mun bukace mu gane wane ne the future National Chief Imam of Ghana. Tambayan kenan. Wane ne the future? Wannan wurin nan akwai tattaunawa, akwai maganganun da za a ji, akwai mutanen da za su fada nasu, suna haka, okay, long term plan na musulmai Ghana ya shani yake? Shin za a samu one wato body ko unanimous wato voice kan wannan tattaunawa, ko dai a'a, kowane akidu na duka sun branch off su je su wani abu daban? Wannan duka yana cikin wato wasu effortin da wannan ƙungiya da ake kiransu COMOG suke make, yana cikin aikinsu. To COMOGin nan suna da wato wani tattaunawan da suke yi kai da kai da wato shugaban musulmai Ghana, Sheikh Dr. Imam Nuhu Sharubutu Osman. Sa'annan kuma akwai wasu updating da yake suna su gather kuma su share. Su share, suna su gather su share wani next Chief Imam of the Republic of Ghana. Shi guda gudan ke kan nan, sunan shi Sheikh Dr. Imam Nuhu Sharubutu. Amma future Chief Imam shi an yayi tattaunawan shi. Magana kenan. Shi yasa waɗanda yake kun rubuta sunannakin wasu, kun gyara kunnuwanku, kuna son ku ji an kira sunan wani a ce wai shi zai zama the next Chief Imam nan, ba ku ji wannan ma, na disappointing ku. COMOG, wa'anga bayin Allah body ne da yake suna tattaunawa batun sha'anin shugabancin musulmai na gobe, bi ma'ana the next generation of wato leaders nan. Ta wani blueprint za a doki a samu wannan leaders nan without any violence, without any wato gadame-gadame, without, domin violence nan dai wasu na nan gefe suna cewa wai it's likely an samu violence bayan wannan bawan Allah ga. To amma COMOG suka ce wasu suna aiki su make sure kaman an play komi by the book with a blueprint, kuma a yi shawara tare. Bawan Allah mai suna Abdul Fattah Tahir Akinyele yana tare da mu, shi kuma committee member ne na COMOG. Muna miki sallama na Musulunci on Cable FM. Muna ce assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bawan Allah, muna fata da kai da iyali kuna lafiya.
Alhamdulillah, muna lafiya, gida lafiya, Ghana lafiya, ina kuma lafiya, kuma muna fata Haji Umar Fuad Umar, kai ma kana lafiya tare da masu taimakonka ka wannan babban aikin da kake yi yau da kullum.
Thank you so much. Mun gode maka, wato Hajiya Abdul Fattah. Kuma Haji Abdul Fattah COMOG ne, member ne, committee member ne. Haji Abdul Fattah, gabanin mu shiga cikin wannan key discussion da ina so Ka doki wani minti 2 ka yi muna magana COMOG na, ka kara maimaitawa ku su wane ne kuma menene wato the whole agenda nan na COMOG, sannan mu shiga cikin wasu key details. Go ahead.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina isar da gaisuwa, babban gaisuwa zuwa gare ka, dan'uwan Hajj Fuad Umar, da masu sauraron wannan dandali mai albarka da yake ya mamaye duniya gaba ɗaya. Ina ji wannan platform ne da yake ina kan internet, kowane lungun da mutum yake a cikin farfajiyar duniya duka zai iya saurara. Isa na gode ƙwarai da ka gayyace ni in zo in tofa albarkacin bakina game da shi wannan shirin da muke ciki a Ghana. Farko shi tambayan da kai da ka so in yi wannan shimfida dan game da shi ƙungiyar COMOG. Ainihin COMOG sunan ne Coalition of Muslim Organizations Ghana. Shine aka mai suna a gurguje COMOG. Wato kungiyan ga an kafa ta ne cikin shekara 2002. Amma gabanin haka an soma wani leadership series na tattaunawa game da wato shugabancin al'ummar musulmai Ghana, ina jin late 1990s zuwa kamar wurin 97, 98, 99 zuwa haka. Daga platform radio, abin ga station na Vibe, wurin ne aka soma. Lokaci akwai wani ƙungiya ake ce mata Albalag Foundation, su ne suka soma wannan yunƙurin nan. To aka soma tattaunawa, radio programs, har aka zo aka soma zama. To cikin zaman ne aka zo aka kafa wani task force, aka ba su mandate, wato aiki su duba yadda za a yi a ci gaba da wannan lamari na shugabancin al'ummar musulmai Ghana, a duba yadda za a yi a kawo mai tsari. To wannan task force nan sun kama uku zuwa fudu, muka zo muka shiga 2002, aka zo aka yi conference daga Teachers Hall. Daga wurin ne insha Allahu aka fito da wannan suna Coalition of Muslim Organizations Ghana. Tun wannan lokaci kuma wannan ƙungiya tana ƙoƙari tare da wasu manya da aka soma da su da wasu kuma da suke riƙe da ragama har yanzu, kamar shi wannan dan'uwanmu da current president na kuma suna Hajj Abdulmanan Abdulrahman, tare da shi muka soma, kuma mu duk muna cikin founding members wannan kuma tun wannan lokaci. A wannan lokacin nan ni mai suna Abdul Fattah Tahir Kiyale ina a matsayin representative ne na Ahlus Sunna wal Jama'a lokacin nan. Amma da aka zo aka fito da wannan suna 2002, kamar yadda na gabatar, tun wannan lokaci ne na ajiye wannan kujera na representation na Ahlus Sunna wal Jama'a, ko da yake tun wannan lokaci duka muna nan as members of the organization. Ina jin a gurguje dai shi wannan bayani ne da na bayar a gurguje.
Awesome. Great.
Saboda akwai tattaunawa da yawa insha Allah.
Gaskiya ne, mun gode maka dan'uwa wato Hajj Abdul Fattah da wannan bayanin nan. Kuna sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar. Dan'uwa ya ba mu enough, mun fahimci COMOGin nan. A while back kan Qibla FM su yi muna bayanin, suna maimaitawa kuma. Yanzu in muka koma wato tsakaninku COMOGin da kuma National Chief Imam, menene wato history tsakanin two wato offices nan, ko mu ce bodies nan, COMOG da kuma office Chief Imam? Wani irin me ya kawo kuka samu ko mu ce corresponding ya shiga tsakaninku, kuma menene abin da yake ya initiate wannan contact nan? Na'am.
Ok, na gode dan'uwan Hajj Fuad Umar. Ana jin na yi wani dan kuskure kadan da yake na soma ba da gaisuwa zuwa ga manyan National Chief Imam Sheikh Professor ne yanzu, na je kaman Baka san kaman an graduate shi from abin nan ba, yanzu professor ne.
Na, masha Allah.
Is Professor Sheikh Doctor Professor Sheikh Nuhu Usman Sharubutu. Ana isa da gaisuwa zuwa gare shi, muna fata Allah ya bashi lafiya.
Amin.
Saboda abin fahari ne a ce kaman a faɗin Ghana duka muna da shugaba irinsa. Kuma abu ne da yake ƙasashe da yawa ma suna fahari da shi. Da wuya ka je ƙasashe da yawa a Afirka ka samu suna da shugaba ɗaya ba, sai dai in ka je kamar Uganda da wasu ƙasashe dai kamar guda biyu suna da irin wannan tsari. Kuma muna gode ma Allah, muna ƙara gode ma Allah, Allah ya ba shi lafiya, kuma Allah ya sa raka mu, mu raka shi, ya raka al'umma abin da muke nema na biyan buƙata na samun kwanci hankali kamar yadda muka samu da shugabancin shi, Allah ya sa mu gan shi haka kuma bayan shi.
Amin, amin. Awesome. Na'am, a muna bayani. Muna jinka. Idan wa yana bayani, muna so ya gyara sayuwan shi da kyau. Eh, mai na'am, bismillah.
Irin shi sa kamar yadda ka tambaya, ina jin alakan da ke tsakanin ƙungiyar kuma da ofisin National Chief Imam, muna jin ya soma tun lokacin da aka soma wannan tafiya cikin late 90s. Ina jin babu wani taro da kuma ta tara a kasan Ghana nan shere da wato albarkacin limaminmu, Imamul Kullu, National Chief Imam. Don wani taron da za a yi shi an je wurin shi, an sanar da shi, an nemi albarkacin shi, an nemi goyon bayan shi, kuma har yanzu haka ake tafiya. Shi sa shi wannan alaka da ke tsakanin wannan ƙungiya ya soma tun lokacin aka soma kafa shi wannan ƙungiya ne. Ina jin shi wannan ƙarshe ma conference, national conference na Muslim leadership ma da aka organize a cikin February da ya wuce ga duka, da tare da shi National Chief Imam aka je aka sanar da shi, aka nemi albarkacin shi, aka nemi izinin shi da sauransu. Shi yasa babu shakka al'umma Ghana duka sun san da wannan alaka, babu wani baraka tsakanin wannan ƙungiya da National Chief Imam ko kuwa da ofisinsa. Akwai alaka sosai na yin aiki tare saboda manufanmu ɗaya ne. Don asali shi kuma nan kafa shi ne cikin yanayi da muka samu kanmu, an rasa wanne ne ƙungiya umbrella organization da zai tattara wannan sauran ƙungiyoyin nan duka a ɗaya. Ina jin kana da history shi Federation of Muslim Council ko?
No.
FMC. To, FMC ta daɗe tana nan, ta daɗe tana nan. An kafa FMC kuma saboda irin yunkuri haka ne. Wannan muna ji kamar wurin middle 70s zuwa kamar early 80s nan ne aka kafa shi wannan FMC nan, kuma tarihin shi kuma na nan da tsawo. Amma to, daga baya da tafiya ne zai kai har muka zo muka samu kanmu cikin kafa wannan ƙungiya na COMOG. Shi sa akwai alaka, mu'amala sosai tare da COMOG da office National Chief Imam, da National Chief Imam kansa shi ma ya san da harkan da kuma take ciki. Wannan ƙoƙarin da ake yi yanzu na imamship, a kafa constitution, musamman structures, duka duka abin da ina jin ma da yawa ma sun gan shi a kan Facebook, kan social media, zuwan da ake yi, tattaunawa da ake duka, malam na ta a wannan aiki.
Excellent, mun gode maka. Kuna sauraron mon Qibla FM, suna na Fuad Umar. A Hajj wato Abdul Fattah Tahir Akinyele shi ya yi muna wannan bayanin Qibla FM. Ina son Sheikh Abdul Fattah ai muna bayani a cikin wasu documentin da yake kun shirya, wanda yake kuna fata at the end of wannan consultation duka ya zamo wani blueprint ma musulmai in aka zo in za wato structure, wato leadership na leaders, leadership na musulmai nan from regional, you know, up all the way till national. Akwai wani abin da muka samu labari wai ana kiran shi wai Umma Constitution. Wannan Umma Constitution da ina son kai muna bayani me kenan, kuma ina ya fito, kuma suwa suka saya kuma suka shirya, kuma suwa ake shawara da su game da wannan Umma Constitution nan. Go ahead.
To, na gode ƙwarai ɗan'uwa Fuad, Hajj Fuad Umar. Ina jin yanzu akwai wasu theories ko kuwa principles da ke tafiyar da lamarin mutane da ka samu mutane duka ana son a samu ci gaba, a samu haɗin kai da sauransu. Akwai wasu kalmomi, ko da ke da Turanci ne, amma zan yi shi a gurguje, da shi ne so da yawa in an same shi yake bari ake samun ci gaba da haɗin kai. Muna da abin da muke ce mai stakeholdership. Stakeholdership. Duk lokacin da wani matsala ya taso ko wani magana ya taso, ya kamata a samu waɗanda za su tattauna wannan lamari. Shi ne concept da muke da shi a cikin Qur'ani da Allah yake gaya mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa shawirhum fil amr. Mun gane ko? Shi ne wannan concept na shura, na consultation. Kowane lokaci in an samu consultation, insha Allah an samu biyan buƙata. Amma lokacin da aka rasa shi wannan consultation, kuma aka kasa gane su wane ne ya kamata a tattauna wannan lamari da su, to lokacin ne za mu samu kanmu cikin wani hali na kakani-kayi, a rasa cikin abin da ake. Sannan na biyu shine inclusiveness. Wato inclusiveness shine me? A yi ƙoƙari a samu waɗanda ya kamata a samo cikin wannan tattaunawa. Lokacin da aka ce, a'a, waɗannan su ba za a yi da su ba, waɗanda su ba mutane ba ne, waɗanda kaza ne, waɗanda kaza ne, to lokacin da aka samu irin wannan hali, to kowane irin stakeholdership consultation da za a yi duka ba za a samu cin biyan buƙata ba. Sa'annan na biyu, na uku shine transparency. Duk abin da za a yi kuma a yi shi filla-filla, a bayyane.
Kibla FM.
Babu wani abin da ake ɓoye ma wani. Sannan na huɗu, na ƙarshe, accountability, wato a yi ma al'umma lissafi. Don aikin al'umma ba private business ba ne, ba aikin mutum ɗaya ba ne, ba aikin Malam Abdul Fattah ba ne, ba aikin Hajj Fuad Umar ba ne, ba aikin bal ba za a ce ma kaman aiki a private project ne ko business ne National Chief Imam. Shi yasa kowane lokaci aka samu mutum ɗaya, biyu, uku suka zo suka zauna za su tafiyar da lamarin al'umma, to ya kamata su san kaman akwai hisabi. Ya kamata su yi hisabi nan duniya kamin su je lahira. To kan wannan ne kuma kowane lokaci take ƙoƙari ta hado hankulan al'umman Ghana gaba ɗaya. Yanzu 16 regions ne muke da shi a Ghana. Kuma alhamdulillah, shi wannan conference da aka yi cikin February, ƙarshen February, National Conference of Muslim Representatives, gaba ɗaya 16 regions Ghana duka an samu participation. Ba wani region da za a ce kamar ba su halarci wannan taro ba. Kuma mun samu mutane kamar kusan wurin 200, 200 da aka zo wannan conference. Shi aka ga kamar aiki ne da yake ana yi ma al'umma, al'umma kuma su mallaki abin da ake yi. Kuma su yi yunkuri da su kiyaye abin da ake yi. Ina fata kana fahimta na ko?
Muna ji da kyau, na'am.
Na'am, su yi yunkuri farko su riƙe abin kamar abin su ne na al'umma. Don ba an yi saboda wani mutum ɗaya ba ne ko wani na ƙungiya ba ne, an yi saboda buƙatar al'umma. Sa'annan kuma su yi yunkuri kamar da su yi kishi, su taimaka, su agaza ma shi wannan abin da ake yi. Sa'annan na uku, in lokaci ya kai ake buƙatar arziki za a tafiyar da wannan aiki, kuma su ɗauka alkawali kamar za su taimaka fi sabilillahi.
Wa li rasulihi wa lil umma. A yi saboda Allah, saboda Annabi, saboda al'umma. Saboda mu duka mun san abin da muke ciki a Ghana.
Kibla FM.
Ka gabatar, akwai wasu wancanan mu da suke da nasu kungiyoyi, suna da nasu tsari, suna da komai, komai na tafiya lamin lafiya. Amma a mu fa yau, alhamdulillah, National Chief Imam ina tare da mu. Mu tambayi kanmu yau, in ba shi nan, akwai wani abu da za mu iya mu je mu doki mu ce kamar, a'a, ga tsarin da malam ya bar mana na zaben wanda zai zo ya gaje shi, ko kuwa a'a, in yau ma malam ya ce kamar yana son ya doki wani a wani region as regional chief imam, alhamdulillah, malam da yana da yanda ke tafiya da lamarin shi, alhamdulillah. Amma muna magana ne bayan malam. Allah ya ba mana shi, abinda za mu iya mu yi, mu taimaka ma malam bayan shi ya yi kyau, bayan shi ya yi abin da mutane za zo su yi, su ce alhamdulillah, mun samu shugaba da yake ba mu taba samu ba. Yau malam na kan wannan limanci, ina jin da yawa ma, da yawa cin suna yara kanana ko ba ma haife su ba. Amma yau duka an yi girma, malam na tare da mu, malam na tare da mu har yanzu. Akwai wasu manyan maluma ma da dama gaji ba, ana fata kamar a wannan malami, insha Allah, kai malamin da shine zai gaji malam. Da yawa malam ya bisa su. Da yawa malam ya bisa su. Malam ya bisa su kuma har yanzu yana cikin bisa wasu. Shi yasa tambayan da ka yi, shi wannan Umma Constitution, dama sunan shi ma kenan. Ina jin sunan shi ma ya wadatar, wai Umma Constitution, kundin al'umma, abin da zai ma al'umma jagora na tsarin limanci da tafiya da lamarin al'umma. Ina jin ba zan tsawaita magana kan shi ba.
Interesting. Mun gode maka.
Abin da faɗi game da shi constitution ga ya wadatar.
Mun gode maka.
Insha Allah.
Wato Sheikh Abdul Fattah, da wannan wato explanation da kai muna game da wannan Umma Constitution nan. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Yanzu kun shirya wannan Umma Constitution nan, kun yi shawara da mutane. Come again, wannan wato objectives naku na council nan. Menene? Ina son ka highlight muna clear objectives. Muna jinka da wannan bayani.
To, na gode. Ina jin shi wannan constitution, an wasar da shi, an ba stakeholders duka. Shi wannan constitution gaskiya ya dauki lokaci sosai, da yake bayan da aka yi conference cikin February, sai Allah ya zo ya jarabce al'umman duniya gaba daya da shi wannan annoba na coronavirus. Shi ya bari aikin da ya kamata a yi a gama shi ya jima. Amma duk da wannan, shi kwamitin da aka kafa bayan conference nan su duba constitution nan sun yi kokari, suna nan dai suna ta aiki har aka zo aka gama. Da aka gama draft constitution nan, aka kai ma malam copy, waɗanda kuma ya kamata ba su copy, Ahlus Sunna, Shi'a, Tijaniya, sauran kungiyoyin duka a fadin Ghana duka an ba da copy, da yake ina har yanzu in the draft form, da yake ana daukan shawarwari har yanzu. Ina jin watanni kadan da ya wuce, shi president kuma ya organize stakeholders engagement. An yi shi daga Tamale, da aka samu regions, northern regions guda biyar duka sun halarci wannan zaman nan. Ya zo Accra nan kuma daga Cantonment Police, Central Police Station a Cantonment nan aka yi wannan gathering, kuma aka zo aka duba constitution. Sannan kuma ya koma Kumasi har yanzu. Daga Kumasi, na ji Kumasi ma tafiyan shi ma Kumasi ya yi kamar sau biyu ma, da yake farko da ya je, daga baya ne kuma aka gayyato shi kuma ya koma ya je gwargwado bayani da yake da shi kuma ya je ya yi. To yanzu shi objectives shi wannan constitution Shine da Hausa, menene manufanmu, menene abin da ake bukata a yi da sauransu. Ina ji objectives yana da yawa, amma babban objectives da zan yi karanto a ciki, ban dai sani ba ko an bani daman karanta shi da Turanci, sannan mu yi ƙoƙari mu dan tarjama shi da Hausa.
Bismillah.
Da yake akwai masu saurara kuma, insha Allah. To, wannan aims and objectives na ana samun shi ne a ƙarƙashin article na 5. Da farko ina cewa to help spread the message of Islam and coordinate efforts at the propagation of Islam. Two, to promote the spiritual and social economic development of Muslims in particular and Ghana as a whole. Three, to create a forum for discussing and finding solutions to the problems and challenges affecting Muslims in Ghana. Ina ji na ukun gama shi ne ma nukta ma da ke da nauyi sosai. Yanda za yi a samu forum, wato inda za a hadu da za a tattauna, kuma ba tattaunawa kadai ba, a samu wato solution, halli ga irin mashakil, wato matsalolin da muke da shi da ke fuskantar mu a mu musulmai da muke cikin Ghana. Ina ji wannan ma shi ne ma da key objective. Sa objectives dai yana da yawa, yana nan ne zuwa har kaman 14. To promote capacity building, na ƙarshen ma nake karantawan ga 14 kenan, to promote capacity building for the Muslim leadership in Ghana. Wato yadda za a taimaka gina wato ƙarfin limanci ko shugabancin musulman Ghana. Shi sa objectives dai ga sunan jere, yadda mu ma yanzu haka mun san kamar mu duka za mu elections, ko ba haka ba?
No.
Ga NDC, ga NPP, ko ga irin alkawalin suke ɗauka, wannan wai sun yi kaza, wannan wai sun yi kaza. Shin abin da aka ce aka shirya aka ce za a yi mana nan, an shawarce mu da suna cewa muna tattaro daga wuri ɗaya, aka zo aka shawarce mu? Yau in ana neman wani shawara ta wani ɓangare wancan mu yan waye mu Krista, an san kamar akwai Christian Council, an san kamar akwai ƙungiya kaza, umbrella bodies nan suna nan, an gayyato su. Amma irin wasu gayyatan da irin wasu shawarar da muke ji ake cewa kamar an yi nan, how transparent were all those consultation da aka yi wannan consultation har muka aka ce an yi kaza, an yi kaza? To, wannan ina cikin manufan da shi wannan constitution yake so ya kafa muna. In muka zo muka samu wannan Ghana Islamic Supreme Council, duk wani ƙungiya ko duk wani mahaluki da yake so ya yi ma musulmai wani abu, ko ina son ya shawo hankalin musulmai kan wani lamari, duka ya san kuma ya kamata ya je shi wannan office don Ghana Islamic Supreme Council.
Wannan wani
Don wurin ne za a samu kowa.
Yana cikin proposal na kaba an kafa wannan council na.
Precisely, sunan da aka dace kan shi wannan constitution kenan.
Na'am.
Sai sa duk government ma, government ya tashi yin wani aiki ma da sunan musulmai, in ba ya je wurin ba, ya kamata mu reject duk abin da government ma zai zo da shi. Don ya kamata government ya yi appropriate consultation with the stakeholders, amma ba shiga wani ko a ji a zama da wani ne mai ka haka da muke ji kuma haka aka so ake yi.
Haji Sheikh Abdul Fattah, wato on Qibla FM a wannan lokaci, tambayar da nake so yi maka ni shine wannan council nan, ka yi batun ka kira dai sunan nan kaman Supreme Council ne na musulmai, wanda yake in wani abu ne da yake za a yi, in ba ka samu ka shigo wurin nan an baka wato unanimous support ko voice na musulmai, abin nan bai hold. Tambayan shine, menene structure wannan council nan? Kaman wani branches ne suke make up wannan council da? Na'am.
Oh, okay.
Ai na ci gaba na yi batun stakeholdership. Stakeholdership nan su ne wane ne? Wani ya tambaya su wane ne stakeholders?
Su wane ne?
Duka mun san kaman Ghana muna da Ahlus Sunna, muna da Tijaniya, muna da Shi'a, muna da Ahmadiyya, muna da Naqshbandiyya, muna da kai ga sunan.
Naqshbandi suna Ghana?
Su ne, eh?
Suna, ka ce Naqshbandiyya ko na suna Ghana su kuma?
Akwai Naqshbandiyya Ghana.
Akwai su, interesting. Na muna jin ka.
Akwai, eh, akwai. To, waɗanda na so ma kira wanga su ne da key sects da muke da su daga Ghana. Sannan kuma in ka baro ta wurin sects nan, wato akinan akidun nan, ka samu kungiyoyi kuma kamar Ghana Muslim Mission, ka samu Ghana Secretariat, Islamic Secretariat daga Kumashi, ka samu Jama'atu Tabligh, ga sunan barkate. Adadin kungiyoyi da suke Ghana ba adadi. Kungiyoyin da suke cikin Ghana ba adadi. To amma kamar dai da muka san parliamentin Ghana ko? Population Ghana yanzu wai da kamar wani 30 million. Amma bai yiwuwa mu duka mu shiga parliamentin Ghana, ko ba haka?
Na'am.
Shi yasa ya kamata a samu identifiable bodies and institutions. Su ne da su saya a bakin jama'ansu, kamar Ahlus Sunna wal Jama'a ko Shi'a ko Tijaniya, suka ce wane kai ne muka zabi ka je ka maye muna inda za a tattauna lamarin al'ummar musulmai. Yasa an kashi cikin wannan constitution ka gan sunan naki waɗannan ƙungiyoyin nan duka. Amma ba kowane ƙungiya ne ko kuwa jama'a ne kuma suke da zama a cikin kowane region cikin Ghana.
Zaɓin ya yi kamar wani parliament ne.
Ba ji ba?
Ya yi kamar wani parliament ne da yake za a zauna a representatives na sun fito wurare daban, ko dai ya magana yake?
Eh, ai parliament turanci ne. Wurin zama na dokan shawara da tattaunawa ne. Turanci muka yi. Isa ko ina muka dace, ni da kai Malam Fuad Umar da sauran al'umman Ghana, muka ce to ga inda muke so mu je mu zauna, shi wurin zauna mana parliament, ko ba haka ba?
Okay.
To shi ne aka sa mai suna da Ghana Islamic Supreme Council.
Na'am.
Eh, shi sa under the Ghana Islamic Supreme Council da muke da structures, akwai the Office of National Chief Imam. An samu office national da yake dama office ina nan, ko ba haka? Amma da zo a formalizing shi ƙarƙashin wannan constitution. Akwai shura bodies da da kafa from the national to the regional to the district levels. In ka zo national, za ka samu shura body daga wurin. Shura bodies na akwai representatives wannan ƙungiyoyin da nake kiran ga duka. In ka je region kuma haka da ka samu wannan the same structure. Haka ma in ka je kowane district. Ghana muna da wurin 216 districts. Bisa kowane district kuma in ka je ya kamata a samu wannan office nan kuma suna wurin. Da yake in wani yana daga wani district, in yana da wani matsala, isan kaman ga inda ya kamata ya je yi, ya je ya kai karan shi ko wani shawaran shi da sauransu. Shi sa wannan structure nan ina nan ne tun daga national a zo regional kuma a je district level.
Haji Abdul Fattah, ga wani tambayan kuma da nake so in mika maka saboda ƙarancin lokaci. Wato tambayan shine wannan body, you know, Supreme Council ga da sauransu, yanda ake shirya bin nan, wato alama na nuna cewa kamar ya cost wani, you know, kuɗi, an bukace kuɗi a yi wanga aiki da shi. Ina kuɗin zai fito? Funding nan, you know, kuma waɗanda yake inda kamar da ake gwadawa an samu wanda yake an ta gamuwa ana dokan shawara, an samu waɗanda yake za a ba su position suna run affairs. Kudi ne, kuɗi ne, na kuɗin zai fito kuma ya magana yake? Kai muna bayani.
To, na gode Malam Fuad Umar, ina jin wannan tambaya kusan ce kaman shine ainihin magana. Don kowane irin surutayyar da za mu yi, ƙarshe wanda za mu ajiye shi ya zama sakatare, ai shi ma mutum ne ko ba mala'iki ba ne.
Ba iska yake shaka ba, yana ci, yana sha.
Kibla FM.
Ya an same shi yana da iyali da sauransu. Kuma muna son mu tashi kan yin aiki kan fi sabilillah, ce a kai dai ka zo ka zauna ka taimaka. Wannan shine abin da ya kawo muna cikas. Mafi yawancin kungiyoyi dukan kaje duka suna da wannan matsala na funding, ba samu cikakken arzikin da ke tafiye da ke so a cimma buri. To, sabili da haka, cikin tattaunawan da muka yi, shawara ya zo mun yi ma shi wannan Umma constitution budget. Kuma wannan mako, wancan mako da ya wuce, an je an mika copy shi wannan proposal na budget, an mika ma advisory board da National Chief Imam. Akwai wasu kuma da aka mika musu da yake har yanzu is the form of a proposal. Ka yi tambaya ina kuɗin da ya fito.
Na'am.
Hajj Fuad Umar, a inda kake, daga inda kake magana yanzu ga, na ce kowane wata ka turo muna ko da $1 ne. Kowane wata ka turo mana $1 shiga cikin wannan Umma Fund da na san ba abin da zai gagare ka ba ne. A gaishe ka. To, al'umma da yake aikin al'umma ake yi, dole al'umma, wurin al'umma za a koma a yi mai tsari, a nemi arzikin da za a kafa shi wannan babban aiki shi. Sai sa wannan ba wani mawuyacin aiki ba ne, innama abin da muke buƙata, kamar yadda na gabatar da na soma, al'umma su gan kamar wanga aikin ga nasu ne, ba na wani ba ne, kuma su yi kishi, za su riƙa abin da akoransu da hannayensu da kafafunsu duka. Don wannan shi ne muka daɗe muka rasa, muka saura muna ta kame-kame. In ka duba shi wannan budget, gaskiya ya doki lokaci da dama, amma ƙarshen da muka gama, kai malam, irin wasu tunanin dama da wasu mu muke yi ma muna ga kamar da Allah ma wani ni wannan shi wannan ce na ne da na ji wai gwamnati za ta kafa wani development bank. A na ce ai kuɗin da za mu tara ga, ai mun yi sama mu je sai wannan ba mu kafa wani bank na da kuɗin mu. Shi aiki ne da yake an yi ma al'umma. Na san kuma kana da copy daga national level, regional level, har zuwa district level, da nemi arziki from various stages. Inda in kana so in dai ba da wani simple example.
Go ahead.
Daga national level.
Na'am.
Daga national level, mu identify kamar muna da 28 bodies. In ka so maka Ahlus Sunna wa Jama'a, Tijaniya, Shi'a, sauran ƙungiyoyin. Identify key stakeholders 28.
28.
To wannan 28 bodies ga duka, muna fata kamar a cikin kowane region. Da inda suke duka cikin region nan, su samo mana mutane 10. Ka fahimci ni ko? Mutane 10 cikin 16 regions, cikin wannan 28. Alal misali, Ahlus Sunna wal Jama'a, Ahlus Sunna wal Jama'a a cikin 16 regions duka, ko ina ka je akwai Ahlus Sunna wal Jama'a, suna da office da sauransu. Shi muka ce Ahlus Sunna wal Jama'a daga Greater Accra har zuwa Upper East da sauransu, cikin region duka, ku samo muna waɗanda za su contribute muna kowane wata su ba mu 5 cedis. Kowane wata. Wato in ka duba breakdown wannan daga 28 zuwa 16 regions, mutane bakwai, mun samu 160, mun samu 160 tsakanin 16 da 10, 160 kenan. In ka multiply da 28 nan, kana samun 4,480 contributors.
Kibla FM, Kibla FM.
She kowa aka ce kowane wata voluntary individual contribution. Malam Abdul Fattah, kai kana tare da Ahlus Sunna wal Jama'a, mun zaɓe ka, kowane wata ka ba da 5 cedis. Cikin shekara 4,480 nan, kowa na ba da 5 cedis. Ba mu ajiye abin da zai zo kasa da 22,400 Ghana cedis. Na wata kenan. Na wata kenan, wata daya kenan. Isa in ka multiply by 12, da ka samu 268,800 Ghana cedis. At the national level kenan. Sai muna da about one, two, three, four, five, six, six streams. Akwai wanda da target na business, dan kamfanoni wanda suke da business. Imma Hajj Fuad Umar ne yake da wani business daga Ghana ne, sai ka volunteer ka ce ka kowane wata, a'a, ni zan ba da 200 Ghana ko 100 Ghana ko 50 Ghana. A takaice dai muna da breakdown nan duka daga nan da yake cikin shekara za mu ajiye 3,780,000 Ghana cedis shekara daya.
Na'am.
Akwai breakdown nan wurin duka an shirya shi. Kuma insha Allahu muna fata wannan document zai shiga na al'umma, a dirasan shi, a tankade shi, mutane su kawo shawaransu. Imma mu rage ko mu kara, mu dai mun yi fata dai a kara, ba dai a rage ba.
Na'am.
An rage za mu shiga cikin wani matsala kuma, amma da minimum ne muka doki. Don wanda ke run business, aka ce kamar mu zabi mutane businesses kamar guda biyar, muka zo ta wurin national nan kenan, cikin kungiyoyin nan guda guda har yanzu, Ahlus Sunna wal Jama'a ko Shi'a ko Tijaniya, inda kuke duka ku zaba muna businesses guda biyar, kowane wata kowanne ba mu 200 Ghana cedis. A cikin shekara mun ajiye 336,000 Ghana cedis. Shi sa ina nan haka ma muka je region kuma akwai breakdown. Daga region mun identify only eight bodies. Only eight bodies. In ka je district level kuma shi ma ina nan, tsari na nan. Shi sa abin da yake da wato murna ga shi wannan document, ba mun yi constitution nan kadai bane muka je muka yi kwana. Bal ma cikin tafiye-tafiyen da muke yi, shawara da muke dauka da wasu manya, da tattaunawa da mutane, National Chief Imam da sauransu, advisory board, su ma sun doko wannan tambayan guda gudan ga da ka kawo, yaya za mu fund shi wannan budget? To shi kenan muka zo muka zamna muka shirya wannan budget. In na kira maka kudin da za mu samu shi da grand total, in aka doki from national, aka zo regional, aka zo district, abin da da samu cikin wata daya, cikin wata daya, inda abin da muka shirya mu duka muka kama, to za mu ajiye 7,353,000 Ghana cedis a wata daya. Haji, abin da na kira ko?
Na, mun ji ka, mun ji ka loud and clear. Mun ji ka.
Cikin shekara mun ajiye 88,230,000 Ghana cedis. Shekara kenan.
Interesting.
Shi yasa aiki ne da yake akwai budget, akwai inflows, abin da zai shigo da abin da zai fita. Abin da zai fita wurin wa zai tafi? Ya kamata mu zo mu samu kanmu National Chief Imam, muna bashi albashi, ko ba haka ba? Muna bashi allowance. Muna daukan lamarin aikin da yake yi, don ba zaman kanshi yake yi ba, yana yin al'umma aiki ne.
To da bi ma'ana da Da future chief imam nake nan ta biyan shi wani salary cikin zai fito wurin musulman nan direct.
Kuma shi ne wannan. Ai shi ko wannan babanmu da muke roka Allah, Allah ya bashi lafiya. A ni nawa ra'ayi, ai ko da gobe goben ga muka ce mun tabbatar da shi wannan constitution da wannan budget, ai shi nashi wani special abin ga ne, emolument. Don ba mu biya shi. Shekara nawa kenan yake kan shi wannan limanci? Shekara nawa?
Ina so mu shiga.
Sai dai mu samu mai wani.
Ina so
sai mu samu wani package
da wato yana cikin hankalin mutane ƙwarai. Kuma wayanda kuke sauraron mu a wannan lokaci kuma, phone number na Qibla FM yana nan a buɗe. In kana da wani tambaya da kake son ka zo ka kira ka yi, za ka kira number Qibla FM, an baka dama ka yi tambaya na su wato Sheikh Abdul Fattah ya muna bayani. Akwai tambayoyi da daman da na son yi mishi, amma ya ce wai wannan tafiya suna yin shi ne da kuma Chief Imam a Sheikh Dr. Osman Nuhu Sharubutu, wai da shi suke tafiyan. To shi yasa wani tambayoyi da dama na reserve na aje, tun da dai suna nan tafiya da shi. To muna fata, kuma ina da imani kaman words of wisdom da ke tare da wannan shugaba Dr. Imam Nuhu Sharubutu ya see wannan abin ga through, inda akwai alhairi ciki ya support. Shi yasa tun da da shi ake yi, na reserve so many of my question. Amma wani tambayan da zai yi kuma, phone number su suna na buɗe, line mu na buɗe, duk wanda ke saurara za ka kira yanzu na mun doki kira ɗaya, biyu, uku ko huɗu ko kuma biyar, ya so mu gama wannan shiri. Tambayar da nake yin shine wannan ya yi kiran shi kiran da ake so a yi a zo a zauna tare a kafa wannan wato Supreme Council da kuke zance shi, musulmai su samu wannan body. Kibla FM, abin da muke ji kuma yana nuna cewa kaman wasu kuma na nan suna da wani mindset kaman abin nan ya kamata kowane territory musulunci wanda zai jagorance wannan territory ne zamana kaman mutumin wani tribe ne na unguwan nan ko wani kabilan nan, sannan mai shi ya samu dama a ya lead kowane level, regional ne, national ne, wai duka ana muna jeri wannan maganganun nan. Kuma mun san musulunci kuma ba batun kabila ciki. To wanga abin da ake fada wani abu ne da yake yana da real. Kun consider wannan maganan nan ko kun yi wannan tunani yanda za ku gather mutane su aje wannan differences nan at the table? Yi muna bayani.
To, na gode ƙwarai, Hajji Fuad. Ina jin shi wannan zancen da ka taso da shi yana da muhimmanci ƙwarai, da yake mun san kaman duk lokacin da ka zo ka ajiye mutum ɗaya, biyu, uku har zuwa, dole an samu sabanin ra'ayi. Bai yiwuwa mu duka ra'ayinmu yi ɗaya. Bai yiwuwa mu duka kuma mu dace cewa kaman a'a, a bar na wane a yi na wane a yi na wane, ko ya aka yi mun samu saɓani. Amma a ƙarshe abin da majority, mafi yawanci al'umma, abin da ya sa batun stakeholdership nan da inclusiveness nan yake da muhimmanci yake nan. Lokacin da ka gan kaman wani na so ya tada wani hayaniya, ya kamata ni a sa ni ciki, ni ya kamata in zama kaza, ka tabbata kaman abin da ake yi nan duka an ware mishi gefe ne, ba yi da shi ba. In ka karanci wato history musulunci tun bayan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, ka karanta history, menene abin da ya haifar da shi'anci da sunnanci. In ka shiga cikin wannan history ka gano maganan ga da nake yi. Balma na ce ma bai ma mun je nisa ma, a nan ma Ghana ma cikin constitution mun tafiyan da ake nan politics da sauransu, kaji wai wasu kaman wai sun bar partin, reason da za su bayar, ana yi ba da su ba, an kira meeting sanar da su ba, an raba abu ba raba da su ba da sauransu. Wani bi ma shi ka zo ka gane ma kaman wanda suke raba abin nan ma suna wani ɓangare, in ma kabila ne ko wani abu haka. Abin da ke haifar da rikici duka ke dan inclusiveness and transparency. Abin da ya sa wannan constitution ke da kyau, kowane musulmi ya kamata ya samu iya karantawa ne, a karanta mai, a yi tafsirin shi cikin kowane irin wato yayin da ke da shi. Don abu ne da yake in ba shi ne muka kafa ba, Abin da ka tambayan nan shine za mu zo ya same mu. Wani ya ce kamar shi Ayigbe ne, ina garin Aigbawa, dole ne ya kwanta ba shi limanci da yake garin Aigbawa ne. Wani ya ce kamar shi kaza ne, shi Badagombe ne, ana yin abu daga cikin garin Dagombawa, to tun da shi ne mai kasa, dole ne shi a bar mai. To shi mun tambayan da za mu yi, abin da muka gaji wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, abin da muka gaji cikin musulunci kenan. Na'am, addinin musulunci ya recognize rarrabuwanmu da yarenmu. Ni Bayarbe ne, kai kaza ne, kai Bature ne, kai Bajamuse ne, kai Badagombe ne. Amma mai Allah ya faɗi ƙarshe? Lita'arafu, don ku san juna. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Wanda ya fi daraja a wurin Allah shine wanda ya fi tsoron Allah. Akwai darasi da yawa da ya kamata mu doki, don ba haka muka yi ba, mun zo mu samu kanmu addini ya zama addini kabilanci, ya zama addinin party NDC da NPP. Kar ya baka mamaki, akwai musulmai Ghana da suke son party su ya fi musulunci ba.
Na'am.
Sun bata musulunci saboda party su ci gaba.
Ina son ka
Akwai ran da dan bukaci mu samu ta muhawara kan wannan lamari.
ka riƙe Insha Allah, da iko Allah. Ina son ka hold on for a second, mu je to the phone line nan, mu ji wani kira. Salam, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam. Ina call from Tokyo.
Yes.
Japan. Sunana Mas Babaju.
Brother Mas, muna maka fata alkhairi. Kana live on Kibla FM.
To, farko dai ina gaida kai ga Fuad.
Na gode, ina
Ina gaida shi guest nan naka. Kuma ina gaida duka al'umman da ke sauraron mu a wannan lokaci da wanda za su ji kuma daga baya.
Ina amsa. Masha Allah.
To, ko da ke
Muna ji, gyara sayuwanka, Brother Mas.
Ina da wasu question da nake son tambaya. Eh, to, farko dai ina ganin komai ina sayawa kan togetherness ne.
Na.
Dai na fahimci yadda magana ke tafiya.
Haka nan ne.
To, amma farko abin da nake son tambaya ne shine, a mu Muslims dai na Ghana baki ɗaya mun su organizing da yake suke ganin kamar irin abubuwan da za su yi ga an samu dace kai. Shine farko, ka gane ko? Sannan bayan haka kuma kaga farko kuma bayan haka kuma muna da wasu bambanci da dama cewa wani kaza ba musulmi ba ne, sect kaza ba musulmi ba ne, sect kaza mu ne musulmai, ka gane ko?
Good question.
Sannan kuma ni kaza ne ban bin wani sallah, ni kaza ne ban bin wani sallah. Kaga wani abubuwan ga duka na nan, ka gane ko? Sannan kuma ya zo kuma kan batun funding nan. Funding nan kuma na ji yayi cewa wai this time suna son a fita kan wani shani sabila sabila da abubuwa. Na ji yana cewa na haka dai na understanding shi clearly, ka gane ko? To, dai ka ce za a bar batun sabila ne, to shi a koma ta district na kuma ko national ko a regional nan ana tambayan 5 5 cedis da abubuwa kuma. Kaga still kan sabila na kuma kenan.
An koma back.
Ba fita kai ba kenan. Ka gane ko? So ina gan ya kamaci dai su ba mu ainihin abin da suke sai kai sosai da suke so mun ga abu ci gaban da mu duka za mu samu dace kai kuma mu yarda da abin da ake yi.
Excellent.
Shine tambayan da ya kawo ni.
Brother Mass, ka gani, shi yasa ina son sushi, original sushi na Japan, domin yana barin abin magana na fitowa. Mun gode, mun gode maka the contribution.
All right.
Wonderful. Dan wa ikira daga Tokyo, Japan, Brother Mass Babadu ya yi magana. Ah, Malam Abdul Fatah, maganan da yi nan yana da zurfi ƙwarai. Ina so ma kafin ka ansa wannan tambayoyin shi nan, ka gyara zamanka da kyau, domin mai nauyi ne.
Eh, ba ma ji shi ma ba. Ban ji tambayan shi ba, shi dai ka nana ta min shi.
Ba ka ji To, dan wa inda ya yi kira ya sake kira da yayya mana yi ƙoƙari. Na farko, wai cikin maganar shi, wai ka ce ana son a yi gudun sabilan nan, batun shanin fi sabilillah, fi sabilillah na a cire shi cikin lissafin shanin.
Eh, ban ji.
Amma she ka kuma dawo kuma ka zo kana magana cewa kuma an ka karɓi kuɗi kuma hannun mutane. Ya ce wai sabilan guda gudan kenan, an dawo kenan, an skip shi from district a zo har national kuma a zo ana karɓan kuɗin. Sa'an nan kuma ya yi tambaya kuma na biyu, ya ce wai akwai wasu mutane kuma cikin akidun su ba su yadda kamar sauran 'yan wayensu musulmai nan musulmai ba ne, sun fi da su ciki. To yanzu abin da aka ce a zuwa yin ga ta yaya kuma za a yi wannan abin in dai wannan mutane suna nan, wannan ideology su bai sake ba, yau suna su yi kan yaushe kuma za a yi batun wai a zo together, za a kafa wani abu hakan ga da hakan ga? To cikin tambayoyin shi biyu da na tuna kenan, akwai na uku ya sake kira ya su an muna bayani. Na'am, bismillah Sheikh Abdul Fattah.
Okay, na gode. Shi wannan farko tambaya na fi sabilillahi. Ai mun san dama fi sabilillahi nan mun daɗe yana tare da mu. Kisa muna ganin kaman aje baki hanya, aje masallaci a karɓi samfuwa da kobo. Muna zuwa da system ne na mobilization of funds da yake ba sabon abu ba. Kasan dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yi mai umarni ya karɓi kuɗi a hannun al'umma, ko ba haka ba? Aya ne sukutun Allah ya sauka ce kamar khudh min amwalihim sadaqa, wai ka anshi kuɗi a hannunsu a bakin zakka. Ko ba gane ba?
Na'am.
Shi yasa ana mobilize funds. Wai ba da mobilize funds, ai ba wurin aljannu ba ne, wurin mutanen guda guda ne. Me za a yi da kuɗin? Akwai buƙata don an identify kamar ya kamata a yi wani aiki.
Sabila ne, sabila ne, amma hasana, ko ba haka ba?
ake aiki Wannan fi sabilillahi ne, amma in a more structured form.
Okay, all right.
In a more structured government na karɓan tax ko government bai karɓan tax?
Yana karɓa.
Da mai government yake gina schools da streets da infrastructure?
Da wannan revenues ne.
Revenues. So we are going to generate revenue. In dai wannan turanci ne yake so yi, we are going to mobilize funds from our own people and for their own benefit. Ba wai da a tara kuɗin nan ne da zo a kawo ma Abdul Fattah, gashi na mun baka, ka je ka kashe, ka yi abin da kake so ka da shi. Project ne muka ajiye, muna so mu zabi malumma, limamai, mu sakatarori, a samu accountant da sauransu. Bayan Allah ne, mutane ne da gangan jiki kamar irin mu, suna ci, suna sha, suna da iyali.
Interesting. To yanzu wancan ɓangaren wanda ba su suka ce sauran ba musulmai ba ne, su kuma wai suna kawurta yan wayensu, su kuma za a zo a zauna wuri ɗaya kuma kawurta juna ne.
Abin da muke yi da abin da muke yi abin da muke yi da ne Na'am, yanzu in ka shiga cikin shi wannan constitution, the first article nan ya nuna cewa there is established by this constitution a voluntary and independent, multi-sectarian, non-partisan, non-ethnic, non-governmental Muslim organization to be known as the Ghana Islamic Supreme Council. Shi yasa is voluntary, ba tilasta ma wani ya shiga kuma ba tilasta ma wani ya fita ba.
To Sheikh Abdul Fattah, Inde mutum voluntarily za ka zo ka shiga cikin abin nan, ba wani force ka koko wanda.
And it is independent.
To inda haka nan ne, in wanda suka wannan big chunk da suke da wannan ideology nan, in su ba su shiga cikin abin nan ba, suka je with wani big chunk of the population na musulmai suka kafa wani abu daban, me zai sa wannan Supreme Council da kake proposing ga yi ƙarfi? Domin ba wannan United Front nan kenan, inda na fahimci kai muna bayani.
Eh, Malam Fuad, Allah ja zamaninka.
Amin.
Na san faɗin Ghana shi mu ce alhamdulillah. Rarrabuwan mu ma da kanshi ma bai da wani yawa faɗin Ghana. In muka zo ma ta wurin akido, daga Ahlus Sunna wal Jama'a ko kuma Ahlus Sunna, shi Shi'a, shi Tijaniya. Ai da zo ka ji na kira Naqshbandiya ko ya baka mamaki ka tambaya akwai Naqshbandiya Ghana ko?
Ya ban mamaki, gaskiya ne. Ya ban mamaki.
Akwai Naqshbandiya amma mutane ne kalilan. Amma akwai limamin su ma. Sun zo garin da ma suka zo sanar da limamin su. Sa'annan mu muna da wani jama'a kuma muna ce musu Istiqama.
Su kuma suna amma Eh, na taba ji, amma wai su kaman 50, wai Ghana nan suka ka tattara su kaman 25 ne, wasu da yawa.
Ka ji wannan sunan?
Wasu kaman 25. Haka dai na ji, wai ba population su da yawa.
Eh, abin da ya kamata mu fahimci ne, in dai jama'a ne na akida, ko da mutum ɗaya ne, In dai jama'a ne na akida, ko da mutum ɗaya ne, ina saye bakin ƙungiya jama'a.
ya shiga.
Isa bai yiwuwa a tattauna lamarin musulunci don yana takama shi ma musulmi ne, yana kira kan shi ma musulmi ne. Yasa namu ne shi wannan mutum, ko da ma mutum ɗaya ne, yake Naqshbandiyya ne ko Istiqama ne ko Khalwatiyya ne, an ba shi nashi human rights na association and recognition. Don ba mu sani ba, gobe la'alla shi ne zai zo zama majority musulmai.
Akwai possibility kamar an ya waye Ghana, an ya waye gari da Ghana duka kowa ya zama Istiqama. Akwai wannan chances.
Shikenan, exactly. So as long as the fellow is on part of Akida, it becomes an automatic recognition. Sa'an shi sa kagan wanda nake kiran nan duka, su duka suna cikin structure ga da muka shirya, dukansu sun zo wannan taron da muka yi. Da shi Istiqama ma da na kiran. Sheikh Umar, mai sunanka ne?
Eh, gaskiya wannan muka tafi wurin nan kuma akwai wani magana wannan ɓangare na ga wani kira kan line. Salam, ya suna, daga nake kira? Kana da ke kan line, salam, ya suna, daga nake kira?
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam, barka.
Barka ka dai, sunana na gari na kowa, yaron su.
To, bawan Allah, kana live on Qibla FM. Muna jinka.
Na'am, sannun ku da aiki, Malam Fata.
Sannun ka dai, ina godiya.
Sannun ku da aiki.
Na'am, sannun ka dai.
Mun gode.
To, yana mini maganan da ɗan uwana Abdul Fattah Kenyabo ya yi. Ina ganin magana ne manufa mai kyau. Amma ba manufan kenan ba. Saboda ina jin COMOG, founders in COMOG su ne su Sheikh Nuamah da sauransu. Da yake kawo sunan founders, ban ji ya kawo sunan su ba, kuma COMOG ya start cikin 90s. In dai sun ce registered in 20, ban da problem. Amma was established in 90.
1990s, na'am.
Cikin 90s, yeah. Su Sheikh Nuamah, su ina jin Sheikh Gadar na ciki, su Armiya, Sheikh Armiya ga da sauransu, if I'm correct.
Sai spokesman in Chief Imam.
Yeah, he was part of COMOG then. Mun COMOG yanzu ga kaman kan topic dai ni nake son yi magana.
Na muna ji.
Da abin da COMOG ya kamata ya fara yi farko ne, shi ce ma sectin da suke da chief imams nan duka su sauke chief imams su.
Su dismantle wannan position chief imams na sectin nan.
Na Ahlus Sunna wal Jama'a, Sheikh Aj Umar radiyallahu anhu, Allah ya bashi ƙarfi.
A saukar da shi.
Ya bashi lafiya, a sauke shi. Na Shi'a, Ustaz Abubakar, Sheikh Kamaluddin, a sauke shi. If they can penetrate, su je wurin Ahmadis, domin na san ba su yarda da Ahmadis ba. A ce ma Ahmadis, ku kuma ku sauke naku. Don Tijjaniya su already ba su da shi. Though Tijjaniya, we have our own problem. Amma ba mu da chief imam na Tijjaniya. Shi yasa Tijjaniya bai da chief imam. Yasa three sects da suke da imam sannan a sauke duka.
Dan waƙa ce a yi civil war kenan o. Manya manya mutane a sauke su. Na'am.
Sheikh Fuad.
Na'am, muna ji.
A zo under one umbrella, shi a proceed. Shi a zo under one umbrella, shi a proceed. Kaga maganan da yake yin ga.
Na'am.
Mu fara from district level. Kana fahimta? Yanzu kanin babanka ya kira, ya ce bai da ɗa, amma ku ɗiyan babanku ga ku ne, ku ɗiyan ƙanin shi, ku ne ɗiyan shi. Amma ga gidan ga na bar muku.
She mutane uku, ku fudu baban ku ya haifa, she mutane uku ciki suka ce su ba su so, she suka je suka yi ginin su, suka gyara, suka sa aircon, suka yi komi. She aka bar ma mutum guda gidan nan na karyewa, yana karyewa, ya gyara, gidan laka ne ya gyara, har ya zo ya gina shi ya zama gidan block. She later fudun nan suka zo wai gidan nan a raba, suna da share. This is what is happening. Saboda early 90s, early 90s, Chief Imam Dr. Sheikh Usman Nuhu Sharubutu, Allah kara mai karama.
Amin ya Rab.
In ya je sallan Juma'a, she a yi fi sabilillahi. In aka yi fi sabilillahi, she a kidaya kuɗin taxi. Direban nan ana ce mai Paul. Paul sunan direban malam kenan.
Wannan lokacin nan.
I'm telling you, sha sa malam coins cikin handkerchief. Babanmu Ibrahim Manyas yana fadama yanzu haka. Hannun shi ake sa kuɗi. Wannan kuɗin na malam ke biyan taxi da shi yo. Lokacin nan ba san an zo a yi tsari a cire chief imam ba, saboda ba daɗi, abin bai daɗi ba, mai bai zo ciki ba. Shi aka bar mishi, aka bar ma wasu mutane. Ahlu Sunna yayi imamin shi, Shi'a suka yi imamin su, Ahmadiyya na ji da kansu. She wangan ga aka maintain structure gawo, aka maintain, ana yana faɗuwa. Bari in baka wani labari. Da wasu time malam da shi sallan Juma'a, an yi hadari, North Carnation ya cika da ruwa, malam ya yi late sallan Juma'a, da ya kai wani sarki ya ce mun jira ka, ya ce kun ba ni lorin da zai kawo ni ne. Ina tuna wannan magana daga Juba muna tsaye. So yanzu nan kowane district ka te, Ahlu Sunna na da imamin su kuma suna da masallacin su.
Kibla FM.
Shi yasa ya za a yi yanzu a ce wai a zo under one umbrella kuma a yi tsari, in wani liman district imam ya rasu, sai a je a yi tsari a kawo all inclusive coalition of Muslim Umma. Ok, yanzu Ahlu Sunna na da imamin su, she district imam ya rasu, she aka je aka ciro kuma wani from Ahlu Sunna nan, ko ya da ka yi, ko da bai shi ya ce ya ajiye akida, he represents Ahlu Sunna, dan Ahlu Sunna
Kibla FM. Kibla FM.
Shi aka kawo shi ya zo ya yi limancin district da ka conflict of interest ya zo kenan ko Ahlu Sunna na da imam cikin district nan kenan. Yana da akidan Shi'a ne aka kawo shi, then Shi'a sun samu imamu biyu cikin district nan ko region nan kenan.
Hajj Abdul Fattah yana so shiga cikin maganan kan nan, domin wai wasu wurare na nan nan ka je ka bulla wani, ka doki wrong highway, yana so ya kawo ka back on track. Kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar. Hajj Abdul Fattah, za shi an ce wai ya je wrong highway da je nan, ka ce za ka zo da shi ya fahimci abin nan. Muna jin kan Kibla FM, Hajj Abdul Fattah.
Masha Allah, ban kama sunan dan wanda ya kira ba, amma ala kulli hal na ji na kama shi kusan abin da yake so ya faɗi. Abin da dai dan faɗi dai is very unfortunate, kaman irin tafiyan da al'umma aka yi in aka kai mun samu mutane suna da irin wannan fikira har yanzu. Maganar da ya yi ina nuna abu biyu. Abu ɗaya, the ideal situation, sannan the real situation. Abin da ya kamata da a ce mu na da shi da abin da yake wakana yanzu. Jiya ai jiya ne ko?
No.
Yau ba jiya ba ne. That is the unfortunate situation da muke da shi, da ya ce kamar ba manufan da ake yi kenan ba. It's very, very unfortunate.
Kibla FM.
Ba abin da ake yi nan ba ce wani Ahlu Sunna ko wani Tijaniya ya je bar Ahlu Sunnan shi ko ya bar Tijaniyan shi ba ne, ko wani dan Ahmadiyya je bar Ahmadiyancin shi ba ne.
No, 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 no.
Mun ki mun so yau muna da Tijaniya ko ba mu da Tijaniya.
A shi na gwada kamar wai kafin a samu wannan abin ya yi ƙarfi a zauna wuri ɗayan nan, ya kamata an dismantle wannan other offices da yake yana nan
Ai bai fahimci. Bari ni ma yin ƙoƙari in shawo hankalin shi. Da Allah mu taimake juna mu fahimci abin da muke faɗi.
Haka nan ne.
Ai National Chief Imam da aka ajiye, lokacin da aka ajiye National Chief Imam, ya je ya tambaya tarihi, an gayyace su Haji Umar ko ba a gayyace su ba?
Lokacin an san kamar shi yana dawa shi sunna ne, ko ba haka ba?
Isa ba ya shawarce shi ba.
Me aka yi wannan lokacin? Na ce an shawarce shi, da shi aka yi wannan tafiyan.
To inda an shawarce shi, she kuma kana gwada she kuma koma gefe kuma ya kafa, ya yadda kafa kuma wani chief imam.
Ba koma gefe yake yi ba. Har yanzu ko wani matsala ya taso, National Chief Imam akramahullah.
Na'am.
Allah ya ja zamanin shi.
Na'am, dan wa. Na'am.
Ina bari ana kiran
Wai ya object? Wai ya object? Muna jin ka, dan wa.
Ina zuwa, a'a, ina respond ai.
To bari ya sauke. Dan wa caller nan.
Bari- Bari Ai, na saurare shi.
Bari ya doki minti ɗaya a Sheikh Abdul Fattah ya sauke shi kai magana. Mu je, Sheikh Abdul Fattah.
Eh, bari ya kwanta da hankalin shi, kwanci hankali ne, ba fada muke yi ba. Muna ƙoƙari ne mu duka mu gina al'umma ne.
Haka nan ne.
Ko ba gane ba?
Na'am.
Ai yayi magana da zo yace kaman Tijaniya su suna da nasu problem, ba su da limancin su, ba haka ba?
Na'am.
Amma mun san kaman Tijaniya na akwai divisions, kuma cikin divisions na mun san akwai wanda suke da limancin su.
Haka nan ne.
Sheikh Abdulwadud Harun nan kuma shi akwai wanda suke recognize a liman Tijaniya.
Oh, suna recognize shi ne babban limamin Tijaniya, haka wasu ke recognizing shi.
Abin da muke ya kamata mu yi A nace akwai wanda suke recognize shi, ban sani ba, ni ba ni
To amma baka sani ba kuma ka faɗi. Ni na mai ka sani ne. Na'am.
Sai mai ya sani yi magana.
A baka fahimci abin da nake faɗi ba. Ku kwantar da hankali, ku saurare ni da kyau.
Na'am.
Ai dama shi ya ce kaman Tijaniyan nan dama su da problem su, ko ba haka ba?
Na'am, ya faɗi haka nan ne.
Mu ajiye ma Tijaniya, mu ajiye ma Tijaniya. In wannan da zai kawo wani confusion. Muna da Shi'a ko ba mu da Shi'a?
Akwai Shi'a.
Suna da limanci ko ba su da limanci?
Suna da shi.
Suna da limanci, ya ke sunan limamin su? Sheikh Kamaluddin, mun san shi.
A shi caller ya ce wai shi Batijani ne, shi yasa yayi misali da wannan, ka gane?
Ban da matsala da shi, ban da matsala da shi, ba wannan matsala shi ba ne.
Na'am, caller na, go ahead. Yi magana, caller, muna jinka. Yi magana, shigo.
Yana son deviate magana na.
Okay.
Ba ina base magana na kan Tijaniya ba ne.
Na'am.
Na kawo mai sect duka na ci suna da leaders su, suna da limaman su. Tijaniya ba su da limami. Sheikh Abdul Wadud Harun Sisi ba categorizing shi as a limamin Tijaniya. Leader ne na organization shi, Tijaniya Movement. Ustaz Abul Faidi leader ne na organization shi, Tijaniya Council da sauran sauransu. You should not get me wrong. Amma abin da nake so, aiko Ahlus Sunna suna da division. Akwai Majalisar A'ala, sannan akwai ya sunan shi, what they call it, Islamic Research. Majalisar A'ala su Sheikh Musa Abdul Qadir kenan da su Haji Shu'aib. Sannan Islamic
Marigayi kenan ko?
Of course. Shi yasa wannan nan we should not go there, ba wannan ya kawo mu ba. Ba batun Tijaniya, Ahlus Sunna kaza shi ko na ce ba, su yi ƙoƙari su bari kowane sect da ke da limamin nan ya sauke limamin shi, sha zo under one umbrella. Ko mu su yi ƙoƙari.
So inda ka bari na sauka ne da ka fahimce ni. Hajj Fuad Umar.
Na'am.
Da ka bari danwa ya saurare ni da mun samu fahimta.
To sauke muna jinka. Yi magana a Sheikh Abdul Fattah.
Sai sa na ce kamar muna da real, muna da ideal situation and the reality. In ba mu fahimci wannan ba, mun su raya kamar muna gadama da juna. Yanzu ina cewa kamar wani ya sauke limancin shi, wani ya sauke limancin shi, that is not the reality. In ba kana deal da reality ba, ka saura kana tafiya haka, ba ka ci gaba. We are talking of the reality. This reality is facing us. Kai, ko shi ama ka ce shi
Muna ji.
Ka ce Shi'a su sauke a bar Shiyanci da yake an kafa Shiyanci tun how many centuries ke ga.
Amma ga aka ya ka a Sheikh Abdul Fattah, inda na fahimci dan wannan ba Ba wato akidan yake su sake ba, wai wannan position nan na fahimce shi.
Shi sa abin da muke ina zuwa.
That's my point.
Na sauka ji shi, ana ji shi, barin sauka har yanzu, barin sauka.
Sauko.
Haji Umar.
Na'am.
Muna gana fa, ni dan zango ne. In haifa Accra ne, Accra aka haife ni, kuma Korle Gonno aka haife ni, na tashi New Town.
Yanzu haka da nake magana da, ina magana da kai daga Nima.
Na'am.
Ba abin da sani ba in ya zo batun musulmai da musuluncin Ghana.
Kibla FM.
Sai da abin da kuma yake ba shi cikin context abin da muke faɗi. Yau, tun yaushe ne muke batun haɗin kai, da wa da haɗa kai? Tun da yaushe muke batun haɗin kai? Bai yiwuwa kuma mutum ɗaya, biyu su saura ba su da limanci. Zancen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bi ma zancen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wai in kuka hadu ku biyu, ɗaya, uku, ku zabi guda ya zama shugaban.
Guda o, amma yanzu ga dan wai akwai da yawa, akwai kusan biyar, shida.
Baka fahimci ba, Haji Umar. Kana tare da ni? Na ce manzo Allah wai in kuka saura ku ɗaya, biyu, uku, bai je ma ku ma cikin hadisin, wai ku zabi guda ya zama shugaban ku. Balle ma ana jama'a wurin 1000 to 100,000 da sauransu, a ce ba su da shugaba.
Sai da
Abin da muke buƙata ne.
Manzo Allah ya ce a kara kenan, ba ɗaya kawai yake nufi ba ko?
Magana dai na yi a dunkule.
A warware maganan nan, domin ka san Kibla FM wasu muna so magana na warware maganan nan da kyau mu gane.
Eh, warwarewan shi shine me? Ai sai na ce kaman manzo Allah ya ce kaman in kuna tafiya ku ɗaya, biyu, uku, ku zabi shugaba ko, which means kowane lokaci aka samu jama'a ya kamata su zabi wani ya zama shugabansu. And that is the reality we are talking about.
Shugabannin nan nawa, nawa, nawa ya ce, nawa manzo Allah ya ce a zabi? Biyu, uku, huɗu, nawa ne? Ina so mu gane wuri.
A misali ne nake bayarwa cewa kamar in yau ni da kai, Hajj Fuad Umar.
Mu kamar mu da kashi mu 1000 ne, ya ce mu cire leader nan, za a cire leader ɗaya ne ya ce manzo Allah, ko a cire kamar biyar, shida?
As long as you have those identifiable sects and divisions.
Okay.
That is the real situation. I'm not talking of the ideal situation. Zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba kowa shi, ko ba haka ba ne?
Na'am.
Mu duka mun san tarihi, ba tarihi da mu zo mu karanta.
Na'am, caller, kana da one more minute. Kana da one more minute, caller nan.
Okay. Yeah, hold on.
Ya, inda nake so aje magana ƙarshe kan magana da dan mu yayi.
Na'am.
Fuad, kana ji na ai?
Na'am, caller, 1 minute, kana da 1 minute. Mu ɗauko next one.
Okay. Ya ce shi Ahli Sunna wal Jama'a ne ko, akidan shi kenan.
Na'am.
Categorically, menene matsayin Sheikh Anas Tawfiq da ke Kumasi? Ya fito emphatically ya gaya ma duniya, ya ce su Ahli Sunna wal Jama'a ba su so matsayin chief imam. Chief imamin su ne Sheikh Umar, ya ishe su. Ko an ba su, ba su so. Ya faɗi, video ya circulate, kowa ya gani, ya ji Ghana. To yanzu shi menene problem shi ba a yi guda? Ahli Sunna su riga sun gwada kamar ba su so. To yanzu a je a yi magana da Shi'a da Ahmadiyya su sauke nasu a zo a yi guda.
Mun gode maka dan wannan caller da contribution shi. Ji dan wa ya ce, wai su wato wal jama'a, wasu sun ce su Ahli Sunna wal Jama'a wai ba su so, ba su suna su nan, ba su so wani national chief imam, ba su so, amma kaza kaza kaza. Shi yasa yanzu wai aikin shi na kan Ahmadiyya da kuma Shi'a, ku sauke su biyun nan a yi tafiya, amma Ahli Sunna ba su cikin discussion nan. Muna jinka, Sheikh Abdul Fattah. Na'am.
Gaya maka, wannan taron da kuma suka kafa, Ahlus Sunna wal Jama'a na wurin, Shi'a na wurin.
Wani ɓangare Ahlus Sunna wal Jama'a? Domin wai an rarrabu, wani ɓangare suka represent?
Maganan nan bai san abin da yake faɗi ba.
Bai san abin da.
Bal ma abin da zan faɗi ne.
Na'am.
Ina zuwa. In Accra, Greater Accra, ka bari ya saurare ni da kyau.
Na'am.
Ya saurara da kyau. Greater Accra, ina cikin wadda muka so mu yunƙurin kafa Ahlus Sunna wal Jama'a.
Wow.
I was the first deputy regional secretary for Ahlus Sunnah wal Jama'a Greater Accra. I became the substantive secretary, Greater Accra.
Masha Allah.
I became the financial secretary, Greater Accra. Da mu aka soma.
Sha'anin kuɗin nan duka kai ma kai kake handle? Domin na da tambayoyi batun kuɗaɗen da aka karɓi for many years. Kace kake handle sha'anin kuɗin nan.
Oh, mun zo wurin. Mun zo, Haji Fuad.
No.
Haji Fuad, ba shi muke tattauna yanzu ba.
To, muna ji.
Project da ke gaban mu na yafi abin da
To, bismillah.
Abin da nake so dan waye faɗi ne ba. A'a.
ga shi yanzu ba. Wani musulmi ya je ya kama wani teacher daga France ya yanka kanshi ba?
Gaskiya.
Muna ra'ayi da wannan?
Babu.
A'a, muna ra'ayi da shi?
Never.
Never. Yasa an wani na sai ɓangare gefe yana wani magana, call Hajji Umar, Sheikh Umar rahimahullah, Allah ya jaza mani shi, callin shi. Mu duka mun tashi da irin wannan maganganun nan. Mun zo mun sauke because we didn't know the reality. National Chief Imam ina nan ne ma kowa as a ceremonial imam. Bai ce kamar wani shi ya je bar shiyancin shi ai. Bai ce kamar wani tarika ya bar tarikancin shi, ko wani Ahmadi ya je bar Ahmancin shi. Amma there is a common problem. We will be confronted with common problems.
No.
Problem of education, problem of health. Yana gidan kowa. Talauci yana cikin gidan kowa. Talauci bai san Ahlus Sunna ba, bai san Tijaniya ba.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Haka nan ne.
This is what we're talking about. Ko wanda yake nan yanda office National Chief Imam yake da ba structures na ina mai daɗi ne.
Ba structures
sai mu duka mun sani. Eh?
Ba, ka ce ba structures wuri, me kake nufi? Domin according to wasu mutane, wai an shirya ko different different bodies da yake, ko dai bai da effective ne.
In the terms of the documented da aka yi, ka je ka doki ga document da aka draft. Yau National Chief Imam, Allah ya ba shi lafiya.
Amin, amin.
In yau in ba shi nan, how do we determine the next National Chief Imam? It is not documented. It is not documented. Yau ko President Ghana, yau ko President Ghana ya faɗi, the whole nation is going to be guided. Ko ba haka?
Na'am.
Wani bai zama wani wuri kawai je na bin da wani abu, ya zo ya dibiya ma mutane a accept. The world has moved forward. And this is what we are trying to let our people understand. Ba ina yi ba ne saboda fata wani biyan buƙata na ba, ina da harka na, personal business na, amma na waiwaya, what is the problem of the umma? Ba mu da school, da hospitals, mu duka muna wanga kuwa. Shekaran jiya na ji kana batun ana maulidi ko haka ba? How many centers ke ga? Ana tara mutane, me ake tarawa? The problem, I want to appeal to my brother who called. Look, the world has moved on. Yanda muke yin ababen mu da,
an ci gaba.
Bai yiwuwa mu ce kamar da mu saura haka. Don da zai soma magana ya ce kaman ya yaba da abin da kuma ka yaba, ba manufan kenan ba. That is where I got the cynicism from.
Okay.
That is where I got the cynicism from.
Na ji wannan statement.
Shi kashe je doki document ne duba, ba batun budget muka read da
Amma dan wannan ya reference wani date da ya ce wai COMOGin nan, wato tsohon ƙungiya ne, zamani cikin 290s aka kafa wannan COMOGin nan. Amma shi to wurin nan nake kaman ya samu wani differences cikin yanda yake gan sha'anin COMOGin yanzu da na da nan ne. I don't know, ko dai guda gudan COMOGin nan shi ke ga.
Hajj Fuad Umar. Hajj Fuad Umar.
No.
I'm a living witness to everything that has happened in this country since the formation of COMOG.
Na'am.
Yanzu haka gidan malam, abin da ma ya bari ma yanzu, in dai ban taba sani ba ko ka taba discuss issue Hajj kan platform gaba.
Na'am. Mun yi magana Hajj.
As at the last time da muke batun haji, gidan malam muke zuwa muke zama. Da Ahlus Sunna da Tijaniya da Shi'a duka gidan malam. Gidan malam muke zuwa muke discuss batun haji. There's a document I will send to you for you to read. What I'm appealing to my brother, na san shi dan zango ne, kuma ni ma dan zango ne. Akwai abin da ke cin mu, akwai yake cin mu. Yana affect shi, yana affect na. That is why I want him to cast his focus. Amma ce ba wani je sauke wani limamin shi, National Chief Imam bai damu da limanci wani ba.
Domin yana dunda ya san kaman suna riƙe da limancin nan, yana zuwa da su su zauna tare su yi magana, ko ba haka ba?
They are all under him.
Na'am.
They are all under him. That is the reality we don't want to accept.
Ni wannan limancin da aka ce wai a je a sauke nan, in aka yi ko aka attempt wani abin nan, civil war ne o. Babban yaki ne wannan abin nan.
It doesn't make sense anyway. It doesn't make any rational sense to me. Because it is like kana cewa kaman ko wani bar wani shiyacin shi. Bai yiwa Shiyawa su taru ba su da limanci. Bai yiwa wasu su taru su ce su ne Istikama ba su da limanci. Amma in ya zo abin da ya shafe mu duka, ina za mu je?
Good question. Good question. Ga potentially final caller mu. Salam caller. Suna da kuma da ake kira.
Haji Fuad, suna na Masaud Magaji.
Malam Masaudi, daga ina ake kira? Daga Ghana. Malam, muryanka na nisa, amma so kusa da Allah. Eh, ina samun difficulties in jin dan wanga gaskiya, ya sake kira. Eh, idan wanka sake kira mun baka dama ka yi magana. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. In mutum ka miss shirinmu na jiya, na shekaran jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, ku hau kan wannan site www.kiblafm.com. Ku kuma subscribe YouTube channel na Kibla FM, ku danna notification. Wannan wurin kuma ya ba ku heads up in aka push transmission ta wannan ɓangaren nan, kun samu alert, be a part of it. Da wannan da ya kira daga Ghana, mun ba shi dama ya zo karkari domin mun kusa kulle phone lines nan. Shi yasa wanda ya shigo aka baka dama ka yi magana, ka ci gaba ka yi magana da sauri. In ba haka ba, in aka kulle line nan, inputin ka bai shiga cikin discussion nan. Yana da important in dai ka disagree da wani magana ko kana need a clarify, you welcome. Kuma dan wa kuma Sheikh Abdul Fattah ya riƙa note wurin, yana take point, yana jin maganganun mutanen al'umma da yanda suke gami, yana rubutawa. Isa wani abu ne da yake agree to disagree, ya kamata ka make point ka. Ba dole ba ne sai in ka kira ra'ayinka ya yi daidai da wanda ka ji shi a kan shirin ba. An samu bambanci. Amma ya yi wani magana ya ce wai duka ana neman ci gaban al'umma ne, abu ɗaya ne, ana neman ci gaba. Amma Brother Mass daga wato Japan ya rubuto kuma ya ce wai rarrabuwan nan a ganin shi, sai dai in an amend wannan differences na within those sects nan, tun da cikin wannan sect nan suna da wannan divisions nan, wai ba yake wannan division within wannan sect nan ma, in aka skip aka zo aka ce wai a zo a yi zama at the national level, in ji Brother Mass, ya ce wai bai work, will be work, abin ya backfire, in ji da wannan. Domin na ga kaman inda ana da wannan disagreement nan, sai aka zo za a yi wato a invite mutane, representatives, su zo su zauna cikin wannan Supreme Council da dan wan ya fadan. Then wani ɓangare ne da su, domin akwai wasu ma na nan suna cikin akida ɗaya, amma in aka gaya mishi kamar malam kaza yana cikin ɗakin ga, ko kuri ka bashi bai shiga, kiyayya inda ya kai kenan. Ka gan shi malami ne, yana wazi, yana bayani, amma in aka ce mishi malam kaza yana cikin ɗaki kaza yanzu nan, to shi malamin bai shiga, bai zuwa wurin nan. Wannan gaskiya ne, maluman da dama sun sani. Wani lokaci wasu maluman suna magana, sai ka sawa ne kamar su nan ba su gaba, amma ka ta unguwan wannan maluman nan, akwai yan wayansu maluman da yawan unguwan nan da ba su magana da junansu. Da wanga duka, Brother Mass, wai abin nan ya za zama wani obstacle ne da yake ya block Iri wannan bai disagree da wannan vision da kuma wannan aikin da su COMOG suke yin tsakaninsu da National Chief Imam ba. Amma yana gwada kamar wanga abin da ya gani nan obstacles ne, definitely ya zama blockade hanya. Abin da yasa yake magana kenan. Dan wa malam wato Abdul Fattah, kai muna bayani ya so mu doko next and potentially final caller mu. Na'am.
Na'am, na'am, na'am. Naji shi wannan magana shi da wanmu daga Japan ne ko kace ko?
Eh, Japan ne, na'am.
Allah ya saka mai da alheri.
Amin.
Abin da yake da farin ciki ne, inda ina Ghana ne ya shaida wannan conference da aka yi da irin tattaunawa da ake yi game da shi waɗannan ƙungiyoyin ga duka da sauransu ga duka. Wallahi da ya ce Allahu Akbar, ya yaba. Don kagan har yanzu wasu suna duban ababen jiya ne, ko ba gane ba? Eh, ababen jiya. Kuma kamar yadda yake faɗi, mu duka mu yi da yau.
Bai yiwa.
Sun fito wuri ɗaya, sun fito, wallahi ya baka mamaki, mutum guda shi ya kiya. Amma ba mu yi mu saya saboda kiya wannan mutum guda kawai mu bata buƙatar mu. It's not possible. Wai saboda mutum guda cikin mutane kamar 100. Shi yasa abin da muka ajiye muke so mu achieve ma junan mu na mu bashi. It doesn't make sense. So we don't go with that fringe person. He's alone. Shi da kadai ya tafi. But as long as you have the majority supporting and subscribing to a project and an idea, you go ahead with it.
Na'am.
Ko cikin politics ma haka nan ne ai. Ko cikin gida ka samu an raba gado, wani ya ce shi bai yadda ba, ya je court. Wannan ko da ka faɗi. Shi za a kara raba gado. No, we are talking of realities here. People face the realities. In ba haka nan ba, ga musulman Ghana, yanda halin mu yake jiya ne ba haka yake yanzu ba. Ai sau da wannan kan ji mutane suna ce babu da haɗin kai, babu da haɗin kai. Wallahi National Chief Imam ya kawo muna haɗin kai. National Chief Imam ya kawo muna haɗin kai. Akwai wasu da ba su so su gani Ahmadiyya cikin zama. National Chief Imam yana kawo Ahmadiyya. Ka ki ka so, sun zo. Menene naka? Menene naka? Baka da aljanna, baka da wuta. Naka Allah ya ce kamar ka je ka yi dawanka ya kare, shiriya ka bar ma Allah. Shi menene fadanka?
Haka nan ne.
Na ce National Chief Imam yau har ya bar duniya, kowane magana ya zo ya ce a kira mai Amir Ahmadiyya, kuma ya zo. Kuma ya zo kuma ya zamna lamin lafiya, ya tafi, ya fita lamin lafiya, ba fada ba komai. Gidan malam ba tashi hankali wurin. Kuma gidan malam muke kafa wannan abu. Mutane su fahimci abin da muke faɗi. Gidan malam da malam da mukarraban shi, su Sardauna, su Alhaji Latif, wanda suke tare da malam duka cikin office National Chief, da su da dafa wannan constitution. Ba wai wani ya zama wani wuri yana yi ba ne, ba su gani kan social media ga pictures da sauransu. Yasa duk wani fikiran da wani ke da shi da abin roko ne da manzo Allah sallallahu yake gaya muna, zannu bil mu'minina khaira. Kai wato tunanin, kai tunanin kirki ma dan'uwanka, abin da ya zo da shi duka. Karbi ka karanta, menene abin da ke ciki? Duk wani abin da wani zai faɗi outside this constitution duka, it is irrelevant to me. It is irrelevant because it doesn't address the issue da ke confront mu.
No.
Da yawa ina jin program ka, na gaya maka da ina jin program ka, na zo na lose contact ne, amma you table social problems. Irin bara bakin hanyar masallatayyan mu duka, ba inda zaka je ka ga masu bara ana bara, sai wurin masallatayyan mu. Why? Ba mu da solution ne? To, muke da Tijaniya da Ahlus Sunna kada da sauransu nan, mun solve problem mu. Mun kare solve problem mu.
Ni abin da nake son
Sai muka ce kamar yadda National Chief Imam yake yi nan yanzu, akwai problems to wherever, pockets of problems. Ka je Volta Region, ga problem, batun limanci daga wurin. People are refusing. Batun kabilanci na shi a ciki. Haka da mu saura sagaga. Babu da abin da zai jagorance mu In yau aka ce kamar wani liman region ya sauka, me ya kamata a make reference to? That is what we are talking about. Ba batu wani COMOG ya yi wani abu ba ne. Abin da COMOG ya yin ga, inda suna so ne su ce kuma nasu ne, a ba su kai ma kowa yi. Ko bai yiwuwa kuma su ce ba su kai ma kowa, don ba aikin kansu suke yi ba. COMOG is just an umbrella organization made up of so many plenty organizations. Wani organization yana ci wani lungu ma kawai.
No.
But COMOG has got so many organizations on board. But if we don't move away from our cynicism and reading ulterior motives into everything, abin da aka kafa zango da shi kenan. Ko me wani ke yi, akwai suspicion.
FM.
Wannan wani abu kadan akwai suspicion. And the suspicion is what is killing us. So we don't even see the positive and the good thing in what anybody is bringing. As a Muslim, Muslim, as a Muslim, mu yi kanmu gaskiya. Ba yau muke kara ba mu da hospital, ba mu da komai. Yau gashi nan gwamnati ma na ce da gina model schools, senior high schools in 16 across the length and breadth of the country. Nawa ne muke da shi dama? Nawa ne muke da shi dama? Balle ma mu ce bari mu je mu karɓi quotan mu.
Kibla FM.
Because muna vote. NDC da NPP suna kuwa a cikin zango because they know the benefit of Muslims in the zangos.
Interesting. Ai, maganan magana.
It's our stand. And that is what an organization, a structure like this will always come up with. Kamin ba mu jira wani politician zo yana muna alkawali. With what we have even put about a down na budget nan, ka duba. Na san Hajj Fuad an aiko maka ko?
Na'am.
In ba aiko maka ban turo maka.
Wanne wani abu wanne?
And we need to go into the details. We need to have another session and go into the details.
Kace an aiko me?
We are going to circulate it for the Ummah to see it.
Me aka kace?
Yes.
An aiko muna me?
Every shi budget nan da muka shiga ciki da zo.
Eh, mun ga wani file, mun buɗe mu duba abin da ke ciki, shi yasa subsequent discussion mun duba.
People should go into it and see the kind of thing that has been put in there. Mun zo mu wayi kanmu kai, mun je kamar mu kafa bank kanmu ma with that kind of thing that we are doing. This is a 3-year budget, 3-year budget kawai. And I just mentioned some of the figures to you.
Yanzu ga magana ta ƙarshe da Sheikh Abdul Fattah. Na san kuna kan zuwa meeting tsakanin ku da wato shugaban musulmai ƙasar Ghana, Sheikh Dr. Imam Nuhu Sharubutu, kuna zuwa kuna zaman tattaunawa da shi occasionally. When is the last time kuka hold irin wannan meeting da shi?
Oh, just about last week. Na jin leadership kuma sun je, kamar da na gaya maka, da aka je aka submit shi wannan budget proposal. A ni a nawa tafiya na zo ina jagoran, ina riƙe da acting secretary na Muslim Ummah Stakeholders on the Hajj da aka kafa gidan National Chief Imam. National Chief Imam da kanshi ya kafa wannan body nan, and all these stakeholders da muke faɗi nan duka, they are part of that project na batun Hajj. Gidan shi muka zamna tun 2013. Akwai proposal aka kai ma gwamnati, akwai response da gwamnati bayan na tura maka wannan documents duka. Akwai aiki da yawa da aka yi was at the blind side of the Ummah. Ko da safin da wani ya kira na ce, "Look, you can't blame the Ummah for their ignorance, ba su san abin da aka yi ba." And that is how come many times na ce kaman we keep talking, talking, talking. A lot of the things that has been initiated by the National Chief Imam, sauran mu ba da backing, we take a strong position on some of those initiatives. In ba haka nan ba, mun saura da haka.
When is the next
We can't continue living this way.
When is the next time da za ku kuke da niyya ku je ku samu wannan next session na meeting nan da Chief Imam?
Yes, kasan most of the time National Chief Imam shi yana ba da go ahead ne, akwai wanda akwai advisory board. They are the immediate people who COMOG interact with. Kowane zance je wurin National Chief Imam, at the end of the day, ina refer, ina ba advisory board. So advisory board suke zama kan kowane issue aka zo da shi. So I think this coming Wednesday or so, there's another. The last time da suka je, I learned the advisory board had an emergency, so the meeting did not go on as expected. But ko menene aka je da shi, in an mika ma National Chief Imam, yana da wanda yake aiki da su tare, su Alhaji Gado, Sheikh Armi Shuaibu, Sardauna, Kadir English, da ga su Alhaji Abdullatif da sauransu. Akwai da dama da aka shigo da su bayan rasuwa manyan malumanmu, Allah ji kansu, su Sheikh Mustapha, Sheikh Musa Abdulkadir, Hajj Shu'aibu Abubakar da Malam Isa da sauransu, Allah ji kansu, sun yi ƙoƙarin su. Sun yi ƙoƙari, ba mu iya mu ce, ba mu iya mun biya su ba, Allah kawai zai saka musu.
Amin.
Da ni na fara zuwa gidan malam, na ga irin aikin da ake yi, wallahi na gan takaici. Na gan takaici. Har yanzu wannan bayin Allah duka suna wurin da jifun kuɗi a jifunsu ne suke ga lori, in suna da lori ne su sai petrol, ba wanda ke ba su ko samfuwa. Malam ya cire kuɗi cikin ajifun shi ya ba bayin Allah ana yi mai aiki. But we can continue. Mun san wanda zai zo bayan malam. We don't know. Allah ya albarkaci bawan Allah nan ne kawai, babanmu, Allah ba shi lafiya. Na yi kwana biyu ban je wurin ba, na san ana saurara. Kuma ina isar da gaisuwa zuwa gare shi. Amma wallahi billahi la shi dai mu gode ma Allah da samun National Chief Imam. It was just a divine intervention. But mun saura haka, Allah na kallon mu. Allah na, yaushe aka ba mu kasan Kanda? Ban san lokacin da last time da ka zo, na san dai ka san inda Kanda yake yanzu ko, masallacin Kanda.
Na gan hotoci nan, wani beautiful structure na masallaci, wato modern structure.
Da na Turkawan nake gina wannan ko?
Na'am.
Na san shekaran da ka san aka ba mu wannan kasan nan ko?
Ban san shekaran ba, amma na ji wuya da ya jima ƙwarai.
Yes. Ya jima. To lokacin Rawlings, the early days of the revolution, da aka rusa masallacin Makola, aka ba da wannan kasan nan. We have to wait for all these decades.
Interesting, interesting. Ina fata wato the next zaman da za ku yi tsakanin COMOG da kuma Chief Imam, muna fata mu samu wannan update nan. Mun sake dawowa da kai lokacin nan mu duba da in akwai wani updated bayani da zai fito cikin wannan zaman nan, ya so a bari mu gane. Domin ka ce zuwa next week kuna hope kaman kun samu zama kuma ku engage with the Chief Imam. In wannan zaman ya materialize, muna fata Kibla FM the next opportunity da za mu zo mu tattaunawa a brief al'umma kuma some of those updated wato proposals da cikin shanin, inda aka kai cikin shanin nan yana da very important. Lokacin mu ya kai, ina son wato Sheikh Abdul Fattah ka doki minti 2 kai ma mutan duniya magana ta ƙarshe, ya so mun sake dawowa mu ci gaba da tattaunawa. Bismillah.
To, na gode Haji Fuad Umar. Ƙarshen magana na shine kira ne zan yi ma al'umma su wa Allah, mu yi ma kanmu gaskiya da adalci. Mu duka mun san abin da ke tare da mu. So da yawa in maganar mu ya taso sai mu ce ba mu da haɗin kai. Amma kar mu saura kuma lokacin da haɗin kan nan kuma ke zuwa kuma sai muna jan kafa. Sai sa mu yi la'akari da wannan zance sosai. Wannan document na constitution an yi ma al'umma ne, ba yi ma kowa ba. Kuma shine yunkuri kaɗan da mu ma za mu taimaka ma malam da shi, ya zama wani legacy da malam zai bari. In yau an ce malam ba shi nan, mun san kaman ba za mu yi wani shiga cikin wani halin kakani wani tashi hankali ba, wani menene. Mu duka mun sani, muna fata abin da muka faɗi Inda muka gyara, Allah ya sa cikin mizani, inda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Da fata al'umma sun yi la'akari da zantutuka da muka yi. Samun wannan fage ba da sauki ba ne. Kuma Haji Fuad Umar, Allah ya ja zamaninka, Allah ya taimake ka.
Amin.
Allah ya sa mu duka mu dace kan abin da muke so mu ci buri ma al'umma.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode dan wa Malam wato Abdul Fattah Tahir Akinyele, shi ya zo ya join mun Kibla FM. Sheikh Abdul Fattah ya yi bayani, kuma wanda suka kira su kuma su yi magana. Wannan tafiyan da suke ciki na COMOG, kamar yadda ya fada, wai tafiya ne da yake suna tare da shugaban musulmai na kasar Ghana, a Sheikh Dr. Imam Nuhu Sharubutu. To tunda suna tare da shi, ina da imani words of wisdom ya prevail, domin yana da foresight, abin da ya kamata ma al'umman nan ya table, kuma abin da zai cuci al'umman kuma ban samani an yi da shi ba. To tun da wannan bawan Allah ya ce wai da shi ciki suke wannan wato kai kawowa na tattaunawa na shirye-shiryen document domin su aje wani blueprint a zuwa gaba, a san channel da za bi in za a nominate shugabanci na wato musulmai, wangan inda ya kamata bi. Akwai another chapter na wannan maganan ganda ya yi interesting, very interesting. Sannan kuma akwai wasu elements kuma da yake su sun disagree da shi bawan Allah ga kuma totally. Wasu kuma su wani bangare ne suka disagree da shi. Wasu kuma suna cewa kaman wai COMOGin nan suna da track record na lankwasa maganan Chief Imam. To ban ji wani maganan da yake da wanga ya fada wani ya zo ya ce kaman ba haka nan ba ne koko ya lankwasa maganan ba. Amma Kibla FM muna nan, kowane information ya shigo, kowane bangare mun making shi available, ya so mu ji gaskiyan maganganu nan duka. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on, ku access resources mu, akwai nambobin mu kan wannan site da ake dauka ai kira. In kana sauraron shirin mu aka ba da dama ka bude phone lines, za ka kira ka miko tambaya ko ka zo da wani guntun karin bayani ɗaya biyu. You welcome. Wasu kuma sun tattaru domin sun rubuta sunannakin mutane da dama wanda yake su kuma nominee su kenan for the next Chief Imam of Ghana. Sun rubuta sunannaki, wasu na sun sa cikin aljihunsu ne. Da sun ji an ce ga wani suna sai su duba, kai mutumin suna da kira. In ba to wannan mutanen nan sun get disappointed. Chief Imam na Ghana, shugaban musulman Ghana, sunan shi a Sheikh Dr. Imam Nuhu Sharubutu. Sunan shi kenan na yau. Kowane lokaci kuma aka yi wannan tambaya, as long as he's alive, shi ne chief imamun nan. Yasa the next time kuma da za a yi wannan tambayan, shi ne cikin ikon Allah. Allah ba shi yawancin rai da lafiya. Amma in the future, wannan nan it's open for discussion. Shi aka have nan. Shi aka have nan. Kuma wani tough discussion ne da yake wasu wai yana da emotional, yana da wanga ma ya kamata have, domin musulman nan, shi bawan Allah ga wai shi ne wanda ya rike musulman nan together. Amma wai a waye gari a ce ba wannan bawan Allah, wai musulman nan sun confuse cikin structures da yake za su waye gari suna tare da wannan structure, wai sun confuse. Amma shi ya keep kowa together. Akwai wayanda kuma suka ce wai akwai wasu mutane, wasu kauye-kauye daga Ghana, su kuma sun shishirya, sun yi tarko, kaman wato ba su yadda wani ya fito wani wuri ya zo doki chief imamship nan. Wasu she mutumin da yake kabilansu ya fito, in ba haka ba, ba yi. An samu wannan element suna magana ya zafi, ya zafi, maganganu yana da interesting.
Kuma ba one side da dama in su yi wannan discussion nan. To irin wannan tribal wato motives nan, ji wasu kuma suka ce wai shi dai damage mai sa ba samu wanda zai riƙe umman nan together, kamar yadda wannan bawan Allah a Sheikh Usman, Dr. Usman Nuhu Sharubutu yi ba, ko ba samu, ya yi difficult. To kowane lokacin ka ji wannan maganan nan, shi kana fata, kana addu'a Allah ba shi yawancin rai da lafiya, ya keep umman nan together, ya keep us together. Wanda kuma suke da wani selfish motives kan wannan position, to Allah ya hana su. Waɗanda kuma suka tara kuma kudade, manya-manyan kudade, domin su zo su campaign for wannan position ga kamar yadda ake yin NDC da NPP, su kuma Allah kare ba su nasara. Duka wannan mutanen nan, amma ya kuma zabi ma musulmai abin da yake shine alkhairi. Website mu again, kiblafm.com. Ku subscribe YouTube channel mu, ku danna notification. Until our next presentation, ina ma dukan ku sallama na musulunci, ina ce muku peace.